Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu so kashi na 10. Washe gari kam gida ya sake cika dankam da 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa. Abokan ya Sharaf na Najeriya da na wajenta, duk wanda ya so a nan ake saukarsa gidansa a nan. A sashen Sharaf ɗin da tuni Abi ya ware domin sa, duk da ba zama yake ba a hannunsa yanzu. Duk hidimar da ake Anam na ɗaki bata ko fitowa, sai yunwa ta ishe ta. Ba mai ganin ko fara'arta, mami ta yi faɗan ta gaji. Haka ma Aisha fushi take yi da ita don ita bata gani Anam ɗin ke ma fushe-fushe ba. Tunda babu wanda ya mata wani abu ai. Ai ma gaba ɗaya ta tsame kanta daga shagalin bikin tamkar Sharif ba ɗan uwanta ba. Da yamma kusan rabin jama'ar gidan suka wuce gidan su Fadwa amarya kamu, amma nan ma Anam bata je ba. Kai barci ma suka wuce suka barta tana sha hankali kwance. Wanda suka dawo kuma sa Aisha na ta labarin yadda kamu ya kasance da ƙayatarwa, Anam sai ta yi tsaki ta ma fice a ɗakin gaba ɗaya. Da kallon mamaki dai suka bi ta, sai dai babu wanda ya kawo komai a ransa game da al'amarin nata, tunda an santa da miskilanci da kuma tsanar da suka yi ma juna ita da 'yan gidansa Fadwa ɗin ba tun yanzu ba. Washe gari ta kama ranar ɗaurin aure, har 12 Anam na ɗakin Abi tana shaƙar bacci. Dan tun bayan sallar asuba ta gudo daga ɗakin su saboda hayaniya ta fi ƙarfi a can downstairs. Duk tashin da mami ta mata taƙi, sai kawai ta share ta ta ci gaba da hidimar baƙinta. Nan nan ɗin ma dai ya cika tab da dangin mami da 'yan uwa da abokan arziki, kasancewar wannan shine karo na farko da za ta fara aurarwa. Duk da ba ita ta haifi Sharif ba, an mata karar riƙe ta da ta yi tamkar ɗanta, auren ya koma tamkar a hannunsu ne. Mutane sai tambayar ina Anam ake yi, sa'o'inta ma na family ɗin suna ta zuwa neman ta. Bata tashi ba sai kusan ƙarfe 1 ba tare da ta yi ko brush ba. Ta fito sanye cikin kayan barci, fuska kwaɓe don yunwa take ji. Fitowar ta yayi daidai da shigowar ango da tawagar abokansa. Ya yi kyau har ya gaji cikin ɗanyen shadda fara tas, sai baza ƙamshi yake yi. Ga wani kwarjini na musamman da kwalliyar ta basa, tabbacin yau ɗin ta daban ce a gare sa. Haka ma abokansa kowa ya sha kyau. A nan ta kafe sa da manyan idanunta da barci ya sa sun yi wani irin lublub da sake girma. Shi ma tun da ya shigo nasa idon a kanta suke, sai dai lokacin ɗaya ɗan murmushi da ke a saman fuskarsa ya ɓace ɓat. Idan harare ta ya ɗauke kansa, kasantuwar ca da ‘yan uwan mami suka yi masa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa cikin yabawa. Murmushi ya ƙaƙaro yana kaiwa Risine domin gaishe su kamar yadda Murmushi ya ƙaƙaro yana kaiwa Risine domin gaishe su kamar yadda abokansa suka yi suma. Kafin ya miƙe zuwa gaban mami da tun shigowarsu idon take kansa tana murmushi. Gabanta ya durƙusa cikin sanyin murya mai nuna rauni ya ce, "Mami, za mu tafi masallaci." Hannu ta ɗora saman hularsa, ita ma muryar ta a rauni da sanyi ta ce, "Allah ya maka albarka Almustapha, Allah ya sa a ɗaura a sa'a, kuma ya sa abokiyar arzikinka ce har a aljanna." Gaba ɗaya falon aka amsa da amin, Sharif da kansa ke ƙasa ya kasa ɗagowa. Hakan ya sa mami kamo haɓarsa da yatsunta biyu ta ɗago fuskarsa. A hankali hawayen da ke maƙale a idanunsa suka gangaro. Murmushin ƙarfin hali ta da ƙoƙarin son danne nata hawayen da ke son zubowa, amma hakan ya gagara. Ita ma sai kawai ta saki kuka mara sauti tana goge nasa hawayen da hannunta duka biyu. Sun burge kowa sun kuma ba mu kowa tausayi. Duk da wasu ba su san dalilin kukan nasu ba kai tsaye. Mami da ke murmushi ga hawaye ta ce, "Tashi ku je, kar ku makara. Sa bi ɗinku sun wuce tun ɗazun." Kai Sharif ya gyaɗa a hankali, sai kuma ya kai hannu shi ma ya share mata nata hawayen. Ta saki murmushi da shafa kansa, "Allah ya maka albarka." Da amin haka sake amsawa, ya miƙe idon suna kallon ɗan lungun da zai sada ka da hanyar upstairs inda Anam take. Har yanzu tana gurin, hasali ma leƙensu take baki a taɓe, don ita bata ga miye na kuka ba in ba gulma ba. Har da faɗin su mami an iya kalar dangi. Mamin sa bata ko bata ko kallo na da arziki, amma ke kina ma ɗanta wannan kula. Ganin ya miƙe ne ya sa ta komawa ta maƙale, jin kamar sun nufi hanyar fita ta sake leƙowa. Ido suka haɗa da shi yana tsaye shi da Anti Mimi suna magana. Fuska ta taɓe da murguɗa baki ta bar wajen. Numfashi ya saki a ɗan fasge da limshe idanunsa ya ɗauke kansa shi ma. Anti Mimi da duk ta ga komai ta murmushi kawai tana kallon sa. Fuska ya ɗan kwaɓe, "Me kuma small mom?" Dariya ta da faɗin, "A'a, babu komai my son. Ku je kar ku makara, Allah ya sa ɗaura a sa'a." Kawai ya ce mata ya gaba abinsa. Ta sake ƙirƙirewa da dariya, ita dai wannan hmm ɗin ba ta magani yaro na. Murmushi kawai ya ba tare da ya jiyo ba ya fice abinsa. Dr. Jamal da Farhan da suka rage na take masa baya. Bayan ficewarsa Anti Mimi bin bayan Anam ta ganin ta zaune tana kallon su Aisha da ke ta faman shirya, ta kora ta ita ma ta wanka. Ta kuma tabbatar mata idan har ta sake shigowa ta ganta ba kamar kowa ba, sai ta ɓata mata rai matuƙa. Babu yanda ta iya, dole ta bi umarninta.
Su dai su Aisha sai faman dariya suke, bata kula su ba. Ta shiga ta wanka. Ta fito ta shirya a ɗaya ɗakin daga cikin fitar biki da su Daddy suka yi musu. Sai dai kalar nata daban ta sa saɓanin 'yan uwanta da suka saka atamfa. Sosai lace ɗin ya mata kyau kasancewarsa siket da riga, kuma bata saba sakawa ba. Ta yi ɗas abinta kamar ita ma amaryar ce. Alhamdulillah. Bayan idar da sallar Juma'a da ke masallacin Juma'a na unguwar, ɗumbin al'ummar musulmi daga sassan daban-daban na Najeriya da wajenta suka shaida ɗaurin auren Almustapha Muhammad Sharif da amaryarsa Faduwa Sadiq Dakata a kan sadaki ₦200,000. Ɗaurin aure ne da ya tara manyan mutane masu alaƙa da ango da iyayensa har ma da ɓangaren amarya. Kamar yadda nan gidan su Sharif ke cike da 'yan uwa da abokan arziki, a can gidan su amarya Faduwa ma haka ne. Ta ci ado na faɗa a ji da ya amsa suna ado irin na amare 'yan kwalisa masu ji da lokaci. Tana tsakiyar ƙawayenta da ke ta aikin zuba hotuna da bidiyon ɗorawa a TikTok. Tun kafin yau amarya Faduwa ta roƙi angonta da zarar an ɗaura aure ya taimaka ya kira ta ya fara sanar mata da kansa. Da farko bai amsa ba, sai dai yadda ta dinga nacin damunsa da maganar tsawon lokaci ya ce zai yi. Shi mutum ne da bai ɗaukar alƙawari bai cika ba, sai dai hakan ta kasance bisa akasi. A yanzu ma har ya shafa alƙawarin ya faɗo masa a rai. Yana tsaka da gaisuwa da abokansa ya yi excusing kansa ya koma gefe yana mai ƙoƙarin cikawa. Ga amarya Faduwa kam har ta fidda rai zuciyarta sai faman kai kawo take kamar ta fasa kuka. Ta riga ta gama shirya da ƙawayenta domin jiran wannan lokaci, sai dai shiru kake ji, sun fara jin kishin kishin na cewar an ɗaura auren. Dama ta san ita ma ganganci ne kawai. Sharif ba irin mazan da ke ɗaukar kowane kalar shirme ba ne. Asali ma ita har yanzu bai san tana harkar yanar gizo ba. Da tana da tabbacin sai sun kwashi 'yan kallo da shi. Ringing ɗin wayar ta ya katse mata tunani, tamkar mai jin tsoro ta ɗauka wayar tana dubawa, ba dan ta saka ran ganin shi ɗin ba ne ba. Kasa ɗagawa ta yi har sai da babbar aminiyarta Sima ta ɗaga mata ta sa handsfree don suna da tabbacin abin da suke zaman jiran ji ne daga angon dama. Sassanyen muryarsa da ta ratsa cikin wayar ta saka ɗakin ƙara yin tsit. Masu bidiyo rikodin na faman ɗauka, cikin rawar murya ta amsa. Don haka kawai ta ji kuka ya taho mata ba tare da ta san dalili ba. Daga can ya murmushi saboda jin yanayinta, ashe da gaske aure yaƙin mata ne, dan ya san abin da zai saka Faduwa karaya ba ƙarami ba ne ba. Ya ɗan gyaran murya da sake kwantar da murya. "Habibti, kin zama matar Almustapha. Ina roƙon Ubangiji da ya nufe mu da ganin wannan rana, ya ba mu lafiya da zuri'a masu albarka, tare da haƙurin zama da juna, mai cike da kulawa da soyayya na har abada. Finally, Almustapha ya zama naki." Kalamansa sun ratsa ta daga ita har ƙawayenta da abin ya matuƙar burge su. Sai kawai ta sakar masa kukan da take ta faman haɗiyewa. Murmushi ya da sake faɗin, "Congratulations once again, dear, I love you." "I love you too," ta amsa masa da sake fashewa da kuka. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani irin ihu da sowa har da masu guda. Jama'a da ke waje kuwa har tura juna ake wajen son shigowa a ga me ke faruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci bidiyo ɗin da ƙawayenta suka ɗauka suka ɗaura a TikTok, Instagram ya fara yawo fiye da yadda suke zato ko tsammani a kowane shafi na sada zumunta, kamar yadda sauran hotunan da suke ta ɗaurawa na sauran kwanakin ke yawo dama, wanda ma followers ɗinsu ba su kai ba tuni ƙaruwa suke. Comment da like kam ai ba ma a magana. 'Yan mata sai alwashi ake ɗauka da zuwan tasu makamanciyar wannan rana, wanda ko bikinsu ke shirin zuwa next week. Dama cikin satin tuni sun fara neman angunan nasu da ƙawaye yanda za su tsara nasu suma. Media media gidan kashi aho. Daga wajen ɗaurin aure gayyar abokan ango da abokanan su Daddy da ma sauran jama'a suka ɗunguma hall ɗin da aka shirya walimar cin abinci domin su. An ci an sha an yi hotuna kafin ango da tawagarsa su nufo gida. Yanzu kam sai da suka fara shiga gidansu ya kai kansa ga mominsa. Rungume su ta cike da farin cikin yaronta ya zama babban mutum yau, burinta ya cika. ‘Yan uwa da abokan arziki na ta taya sa murna da masa fatan alkhairi. An yi hotuna shi da dangin momi da ma sauran jama'a har ma da wanda ake tsakar gida na kusa. Daga nan kuma gidan su Anam suka nufa da gadiyar abokinsa, tun da dama nan ne masaukin nasu. Mami kuma ta ma sake shirya musu wasu abincin a nan dama. Nan ɗin ma gidan cike yake da ‘yan uwa da abokan arziki. Shigowarsu ta saka wasu fara sakin guɗoɗi, yayin da maroƙa ke ta aikin kirari na al'adar biki. Su Aisha da duk suke zaune a harabar gidan su ma kan kujerar roba da aka zube miƙewa kawai suka yi cike da farin ciki suka nufi yayin nasu don taya sa murna su ma. Anam da ke faman latsa waya duk hayaniyar da ake gidan bata ko ɗaga kanta ba, ta ja siririn tsaki tare da gyara zamanta don babu alamar ma za ta bi su.
Har aka fara ɗaukar hotuna bata ko kalli sashen da suke ba. Sai ma miƙewa da nufin barin wajen ta ji an riƙo hannunta. Juyowa ta yi a fusace, a tunaninta cikin su Amra ne, sai ta yi arba da Anti Mimi. Baki ta tura idon tana tara hawaye. Anti Mimi ta girgiza kanta da faɗin, "Allah ya shirye ki mamana." Hannunta ta ja har cikin taron ta kai ta har gaban Sharif ta tsayar. Ƙoƙarin haɗiye hawayen da ke son zubo mata ya hana ta iya ɗagowa ta kalli kowa. Kowa take. Ga idanu tana ji a kanta da maganar da Anti Mimi ke mata akan ta ɗago mai hoto zai ɗauka. Anti Mimi za ta ƙara magana, Sharif ya girgiza mata kai tare da yi ma kyamaraman ɗin nuni da ya ɗauka kawai. Ai kuwa ɗaukar ya fara yi abinsa. Bayan an musu su kaɗai kusan kala uku mutane suka fara shiga. Daga haka aka ci gaba da ɗauka ba tare da ko sau ɗaya Anam ta kalli kyamara ba. Daga ƙarshe ma ƙoƙarin zame jikinta a wajen ta shiga yi don kukan da take dannewa ƙoƙarin fin ƙarfinta yake yi. Taku ɗaya ta ji an riƙo hannunta cak ta tsaya tare da juyowa da sauri, zuciyarta na ƙara zuwa wuya. Ɗaukewa numfashinta ya nemi yi a dalilin shigar idanunta cikin nasa. Ya kuma sarƙe ta da su da iyakar ƙarfin ikonsa. Ga hannunta har yanzu yana riƙe a cikin nasa. Tuni kyamaraman ya mai da hankalinsa a ɗaukar su hoto. Ƙoƙarin janye hannunta ta ya hana ta hakan. Ga idanunta ma sun gagara fita a cikin nashi. Hawayen da take maƙalewa ne suka silalo a fuskarta a hankali. Ta fuske hannunta da sauri ta bar wajen har da ɗan haɗawa da gudu. Waɗanda hankalinsu ke kansu duk suka bi ta da kallo, kamar yadda shi ma bi ta har sai da ta ɓace. Ido suka haɗa da Anti Mimi, ya yi saurin ɗaukewa shi ma yana barin wajen. Gab da magariba aka kawo amarya Faɗuwa kamar yadda Daɗi ya ba da umarni, nan gidan aka kawo ta wajen Mami. Hakan ba ƙaramin zafar Momi da su Gwaggo Halima da aka kira aka sanarwa abin yayi ba. Gwaggo kuwa kasa shiru ta sai da ta tanka Daɗin ya ce ya gama yanke hukunci. Me ma abin magana bayan gobe idan Allah ya kai mu za a maida ta gidanta? Ba dan rigimar ta kwanta ba aka yi dai shiru, kowa ya je ya fara shirin tafiya dinner. Bayan sallar isha'i aka fara kwasar mutane inda za a gudanar da dinner, sai dai har aka gama kwashe kowa babu Anam, babu alamar ta. Asali ma tuni ta je ta kwanciyar ta a falon Abi ba tare da kowa ya sani ba. Wajen dinner ya ƙayatar matuƙa, amarya da ango sun yi kyau har sun gaji. An ci an sha, ƙawayen amarya sun sami yanda suke so su da amaryar. Wajen ɗaukar hotuna da bidiyos, wasu har ma live suke ɗauka ana kaiwa TikTok. Naira ta yi kuka kamar yadda aka zubar da mutunci galan-galan don an ci rawa cas da war. Ƙawayen amarya da ta rashin mutunci kamar amaryar kanta ta tashi kamar babu gobe. Sai dai rashin yin rawar ango ta jawo cece-kuce sosai don wasu na ganin amarya Fadawa ta zaƙe da yawa. Komai dai miye ne, ni ina ganin ranar farin cikin ta ce, a bar ta ta shana. Ƙarfe 12 taro ya tashi lafiya, aka kwaso jama'a aka dawo gida. Washe gari aka gudanar da walima tare da yinin biki a nan gidan. Yini guda babu wanda zai ce ya ga Anam sai Mami kawai da Anti Mimi. Dan tana falon Abi kwance babu lafiya, zazzaɓi ta kwana da shi har sai da dakta ya zo ya duba ta da safe ma. Da haka yau ko kwalliyar bikin ma bata yi ba abinta. Lokacin da ta ji sallamar Sharif sai zai shigo falon wajen Abi, tashi ta da gudu ta koma bedroom ɗin Abi ɗin. Tana ji yana faɗa ma Abi bai da lafiya shi ma, da ciwon kai ya kwana, kuma har yinin yau ɗin bai sake sa ba, yana ganin hayaniyar rance. Baki ta taɓe cikin rashin damuwa ta kwanciyar ta har sai da ta ji ya fita. Har dare bata sauka ƙasa ba don ba ta buƙatar ganin Faɗuwa har ta bar gidan. Hakan kuwa aka yi don washe gari Lahadi aka yi buɗar kai bayan sallar azahar. Ana yin la'asar aka ɗunguma raka amarya Faɗuwa gidanta. Yayin da a ɓangaren ango yake ta ƙoƙarin sallamar abokansa na nesa da za su wuce gida yau. Haka ma baƙin nan gidan wasu daga rakiyar amarya ba za su dawo nan ɗin ba. Gidan amarya kam sai sambarka, komai ya ji zamzam masha Allah. Har kusan bayan magariba sannan mutane suka gama watsewa, aka bar ta ita da ƙawayenta kawai da ke jiran abokan ango. Wai ni kam wani irin ango ne kai Almustapha? A irin wannan ranar irin ka ɗoki ɗoki da zumuɗi baya barin su, amma kai tun ɗazun sai fama ake da kai, ka shirya a raka ka kana ta ja mana aji. Duk da sarai abin da Dr. Jamil ɗin ke faɗa yana shiga kunnensa tunda a kusa da shi yake, amma babu alamar zai motsa. Sai ci gaba da danne-dannen tab ɗinsa yake hankali kwance. Farhan da ke faman yi musu dariya ya miƙe ya fike tab ɗin, ɗagowa yana hararsa da miƙa hannu. Ismail ya amshe tab ɗin daga hannun Farhan, shi ma yana dariya. Allah ba za a baka ba, gara ma ka tashi ka je ka shirya mu miƙa ka, mu ma mu je mu sa haƙarƙarin mu a katifa, matan mu na jiran mu. Ismail ya kabe da idanu kamar zai yi magana sai kuma girgiza kai kawai. Dr. Jamil ya dafa shi, wani kan musti, ko tsoron amarya kake ne? Idan akwai matsala ina da kayan gyara masu inganci wallahi da zaka baje kolin ka babu ragi babu ragowa.
Naushi ya kai ma Dr. Jamil, da sauri ya duke yana dariya. Sai su Farhan na taya su. Hararar ya da miƙewa ya shige bedroom. Jin gidan ya rage hayaniya sosai ta sako downstairs. Su mami ne kawai zaune da ƙannenta, gaishe su ta, kowa na tambayar ta ya ƙarfin jikinta. Ta ce da sauƙi, tana zama gefen mami ta kwantar da kanta a kafaɗarta. Ko mintuna 3 ba ta da zama ba suka shigo da sallama. Shi ne a gaba cikin ɗanyen shadda milk colour, sai ƙyalli take har da hula a kansa. Sai su Farhan biyar da shi, ji ta kusan su dukansu idanunsu a kan da suke, kamar ta tashi ta arta da gudu. Sai dai ta dake don ba ta fatan sake tafka abin kunyar da ta yi a ranar ɗaurin aure. Sai da suka gama gaisawa da su mami, Dr. Jamil da ke jin kamar ya haɗiye ta, fuska ɗauke da murmushi ya ce, "A'a, a nan ban da ke aka yi amaryar kenan." Kanta ta jinjina masa tana ɗan murmushi ba tare da ta kalle su ba. "Ban da lafiya ne shi ya sanya," ta faɗa a hankali tana ƙara sinne kanta jikin mami. "Ayya, ai ban sani ba, da na kawo ɗauki. Yaya jikin yanzu?" "Na samu sauƙi," ta faɗa a taƙaice tana ɗan ɗagowa. Cikin idon sanatan suka shige, ta yi saurin janyewa, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. "My son, ku je kar dare yayi, an bar ɗiyata ita kaɗai. Allah ya muku albarka, ya ba da zaman lafiya na har abada. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Mu mata a duk inda muke, haƙuri ake da mu akan komai. Dan halitta ne masu wahalar sha'ani. Banda yanke hukunci cikin fushi, duk abin da aka gani ba daidai ba, abu a sannu, a ruwan sanyi a kawo maslaha a cikinsa. A yi ƙoƙarin sauke duk haƙƙin da Allah ya ce, duk da ba ni da damuwa a kanka game da wannan. Allah ya azurta ku da zuri'a masu albarka." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Anam dai ma ta mai da hankalinta ga gabarta ne kamar ba ta jin su. ‘Yan uwan mami ma sun masa tasu nasihar suka sallame su don dare na ƙara yi. Daidai yana miƙewa suka ƙara haɗa ido da Anam da ta ɗago idanunta ita ma. Wani kasalallen kallo suka sakar ma juna, ta kau da kanta tana taɓe baki, zuciyarta na mata zafi. Shi ma iska ya ɗan farsa yana janye nasa a wani yanayi. Bata sake yarda ta ɗago ba har suka fice, Dr. Jamal na faɗa mata sai ya zo dubiya ta musamman. Bata gasa ba sai Anti Nasara da ke kamar ƙanwar mami ta bashi amsa cikin dariya. Tsam ta miƙe ta bar falon don ji take wani ɗan zazzaɓi ma na neman rufe ta. Ta nufi ɗakinta da fatan su Aisha su kwana a cikin gida, yau ba ta buƙatar su a nan. Monday morning. Tana tsaka da barcinta na safe mai daɗi, kasancewar bata samu yin na dare ba sosai saboda zazzaɓi mai zafi da ta sake kwana da shi. Anti Mimi ta tashe ta akan ta tashi ta shirya za a aike ta. "Wayyo anti, ina sa Aisha? Ki aika a kira miki su, suna cikin gida fa. Allah bana jin daɗi." Hararta Anti Mimi ta, "Ana san da sa Aisha na tashe ki. Maza tashi, kina ɓata min lokaci." Da ƙyar ta miƙe ta shiga bayi kamar za ta kuka. Wanka ta da ruwa mai ɗumi don duk son sanyinta kuma ba ta wanka da ruwan sanyi. Gudun masifar Anti Mimi ya sa ta shiryawa a ɗan gurguje cikin shigar da ta fi so a koyaushe. Wando da riga, ta ɗaura abaya pink a sama. Ta naɗa bel ɗinta, bel ɗin abayar. Ta yi kyau sosai, sai zuba ƙamshi take duk da ba wani kwalliya ce mai yawa ba. A falon ƙasa ta same ta har su mami ma wanda suka makara ana ta breakfast. Gaishe da su tai tana ƙarasawa inda Anti Mimi take. "Yauwa ɗiyar albarka. Ai je ki kawai waje, ga Ikram can na jiran ki a mota da direba." "To anti, saƙon fa?" "Yana wajensa a motar." Kai kawai ta jinjina, ta masu mami sallama ta fita. Baya ta buɗe ta shiga yayin da Ikram ke gaba tana ta faman zuba ma direba surutu da Hausanta da bata iya ba. Sai wai ita a dole koyon Hausa take yi. Ita ce autar Mimi a shekarar ta 13. Kasancewar ta girman Turai sai take abu kamar wata yarinya ƙarama ga taɓara ta autoci. "Good morning, Aunty Anam," ta faɗa lokacin da Anam ke ƙoƙarin rufe murfi. "Morning dear, how are you?" "I'm fine. Sai ƙafana da ke ciwo saboda rawan da muka yi a wajen dinner ranar." "Good for you." "Kai anti, maimakon ki min sorry tunda ni na aike ki." Dariya Ikram ta sai kuma ta shiga bata labarin yadda shagalin dinner ya kasance. Shiru Anam ta yi mata, da ta ga za ta ishe ta sai ta buɗe bag ta ɗauko Bluetooth ta saka waƙa har suka iso gidan da ba za ta taɓa iya mantawa ba. Kasa motsi ta balle magana har direba ya hon, mai gadi ya buɗe masa gate suka shige. Ji ta kan tana juyawa ta dafe su tana ambaton sunan Allah. Da ta san nan Anti Mimi za ta aiko su, da duk ma yanda za ta yi ta ƙi zuwa, Allah dai da sai ta yi. Yanzu kuma tana ƙin shiga wannan aku sarkin zancen. Za ta je ta baza ta a fassara ta a mai baƙin ciki. Siririn tsaki ta ja ta buɗe motar a fusace ta fita. Dan Ikram tuni ta fice har direba ma ya buɗe mata boot suna fidda kayan breakfast da suka zo da shi. Kin ɗaukar komai ta sai direba da Ikram ɗin ne suka kwasa. Daga can baya ta tsaya Ikram ta shiga yin knocking tana kiran sunan Yaya Sharif. Sun kai kusan mintuna 10 sannan aka buɗe har ta gama yanke shawarar juyawa ta koma.
Shi ne ya buɗe ƙofar. Ikram ta riƙo hannunsa cike da shagwaɓa. Wayyo yaya, ƙafafuna har zafi suke da hannuna. Hannunta ya dafa da rufe idonsa ɗaya da ya nuna alamar a barci ya tashi yana buɗewa. Ya matsa mata alamar ta shigo yana mai da dubansa ga Anam da ta tsaye tana kallon wani waje daban. Kusan minti 1 yana kallon ta ko ƙyaftawa babu, sannan ya magana. Tsayuwar ta me? Baki ta taɓe tana ƙara tsuke fuska ba tare da ta ce komai ba ta nufosa. Har ta ƙaraso idonsa na kanta yanzu ma. Ya ɗan matsa mata alamar ta shiga ita ma. Ɗagowa ta suka haɗa ido, ta yi saurin janyewa da raɓa shi ta shige tana murguɗa baki. Shi ne ya shiga da kayan cikin falon da kansa. Ikram sai faman yaba falon take don babu ƙarya Naira ta yi kuka. Ita ko tana tsaye ta ma ƙi zama. Ta dai jingina da bango tana daƙilar wayarta. Ina kwana? Ta faɗa ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Bai amsa ta ba sai hankalinsa da ya maida ga Ikram da bakinta ya ƙi shiru. Haushi ya ƙara ƙume zuciyarta, gashi ta fara gajiya da tsayuwar. Amma sai ta ci gaba da daurewa. Kusan mintuna 5 yana biyewa shirman Ikram tamkar ma ya manta da ita a falon. Katon agogon da ke bangon falon ne ya duba tare da dawo da kallonsa gare ta. Ba ni plate a kicin. Kallonsa ta yi da mamaki sai kuma ta sake ɓata fuska. Ni ban san kicin ɗin ba. Da hannu ya nuna mata ya ɗauke kansa. Kicin ɗin ta nufa, wani haushi na ƙara tarnaƙe ta. Cikin taye baki take bin ko ina na kicin ɗin da kallo. Tabbas ya yi kyau. Sai dai hakan ba yana nufin wani abu na cikinsa ya burge ta ba. Abin da ya aiko ta ta nufa ta ɗauka, sai dai ta nufi sink don ta ɗauraye. Sai ƙunƙuni take da ba za ka iya sanin me take faɗa ba. Juyawa ta tana jan tsaki, da sauri ta ja baya har plate ɗin na neman suɓuce mata. Duk ta dabarce don san bata san ya biyo bayan ta ba. Ga idanunsa masu kaifi da ya kafe ta da su. A hankali ya tako gabanta, duk hannayensa cikin aljihun jallabiyar jikinsa. Ya tsaya dab da ita har tana iya jin hutun numfashinsa. Sai ta ji gaba ɗaya makwar jininsa ya cika wajen har ba ta shakar numfashi a wadace. Ya jikinki? Ya magana cikin taushin muryar da bata taɓa ji daga gare sa ba. Kasa jurewa ta sai ta ɗago ta kalle sa. Har yanzu idanunsa a kanta suke, ta yi saurin janye nata tana girgiza kanta. Muryar ta da ɗan rawa ta ce, "Alhamdulillah. Kin tabbatar? Ni fa zazzaɓi ne dama kawai yayi MM." Jin bai ce komai ba ta ɗago ta dube sa. Sai da har yanzu idonsa a kanta. Ya Allah, lafiyarsa kuwa? Ta ayyana a ranta tana ƙoƙarin son barin wajen, amma sai furucinsa ya saka ta dakatawa babu shiri. I'm sorry. Kasa yarda ta daga bakinsa furucin ya fito, musamman da babu alamar shi ɗin ya faɗa a yanayinsa, sannan bata san dalilinsa na faɗar ba. Kamar ya fahimci ƙarin bayani take buƙata sai ya bar wajen cike da basarwa. Zo ki dafa min Lipton. Shiru bata motsa ba, da alama bata tare da tunaninta ma. Ya juya dube ta fuska a tsuke, ba da ke nake magana ba? Ita ma fuska ta haɗe, sai dai cikin sanyin murya ta ce, yaya matar ka fa? Ido ya tsira mata na wasu takanni sai kuma ya janye. Na san da ita ai na saka ki. Sannan ganin amarya a kicin irin wannan ranar ke ma kin san ba mai yiwuwa ba ne ba. Da Hausa ya maganar, don haka ba komai ta fahimta da kyau ba. Amma sunan amarya kawai da ya shigo ciki ya saka yanayin ta ƙara canzawa, sai dai bata sake cewa komai ba. Ta ɗauka tukunyar da ya fiddo mata domin dafa shayin. Ta ɗauraye ruwa ta zuba daidai shan mutum ɗaya. Tana ƙoƙarin rufiya ta ji tsayuwarsa a bayanta. Kafin ta yi wani yunƙuri ya janye hannunta da sake buɗe murfin. Ya buɗe.